Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 4 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 31 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiyya. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta bayyana damuwarta bisa ambaliyar ruwa da aka samu a jihar Niger, wanda ya silar mutuwar mutane da dama da jikkatar wasu. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya fitar a jiya Juma'a, ya ce lamarin babban abin damuwa ne da alhini. Majalisar Wakilan Najeriya ta musanta batun da ake yaɗawa na cewa ana baiwa kowanne ɗan majalisa naira biliyan 1 a matsayin kuɗaɗen ayyukan mazaɓa. Kakakin majalisar Honorable Akin Rotimi ne ya musanta batun a jiya Juma'a a birnin tarayya Abuja a wani taron tattaunawa da aka shirya. Ya ce ana yaɗa hakan ne domin tunzura al'umma, yana mai bayyana lamarin a matsayin wanda babu gaskiya ko kaɗan a cikinsa. Jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya bayyana cewa ko kaɗan babu wani abu da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta yi wa Najeriya wanda za a yaba mata. A hirarsa da BBC a jiya Juma'a, Buba ya ce babu wani abin a zo a yaba da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta samar a ƙasar face koma baya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Neja SEMA ta bayyana cewa ya zuwa yanzu mutanen da suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwa a ƙaramar hukumar Mokwa ta jihar ya kai 88. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban sashen ayyuka na hukumar Hussaini Isa ya fitar a jiya Juma'a. Ya ce mutane 88 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da adadin ke ci gaba da ƙaruwa. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce mutane 366 ne suka mutu tun daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 18 ga watan Mayun nan na shekarar da muke ciki a ƙasar sakamakon kamuwa da cutar zazzaɓin lasa da sanƙarau. Hukumar ta ce an samu ɓullar cutar zazzaɓin lasa 733 tare da mutane 5,118 wanda ake zargi da kuma kamuwa, wato waɗanda ake zargi da kamuwa da ita a wasu jihohi 18 na Najeriya da kuma ƙananan hukumomi 95. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin 'yan sanda ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da.